Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Da daddare Hafsa ta tura wa Abdullahi hotunan ta, ya gani ya tura mata sticker "My love" tare da faɗin, "Wow, that's my wife. You look so good and adorable. Amma I miss you so much. Ya kamata ki dawo da wuri, kin ji?" Sai ya tura mata sticker kuka. Ita kuma sai ta yi masa reply da cewa, "Thank you, mijin Hafsatu." Hafsatu ma ta yi kewar Abdullahinta. Ci gaba da chatting ɗin suka yi, Abdullahi na gaya mata yadda ya kewarta, ita kuma tana biye masa, tana masa tabara da sangarta. Ganin ta kunno shi da yawa yasa ta kashe datar kawai ta sauka tana sauke numfashi. Subai'atu da ke gefenta ta waigo tana kallanta bayan ita ma ta gama waya da Mahmud ɗinta, da yake suna katifa ɗaya ne a ƙasa matar gidan ta shimfiɗa musu. Makotan su Gwaggwa Habiba ne, ita kuma Zannera tana bisa gado ita da yarinyarta, sai Jamila diyar Gwaggwa Habiba da wasu baƙi suna ɗakin uwar gidan, da yake gidan uwar gida da amarya ne. Sakamakon can gidan gwaggon baƙi sun yi yawa, babu wajen kwana. Hakan yasa gwaggo tace Jamilar ta kai su gidan Alhaji Isa ɗin su kwana, makotansu ne kuma ana zaman mutunci da su tare da karrama juna. Ganin kallon da take mata ne yasa Hafsa ce, "Wannan kallon fa na nawa ne?" Subai'a ta ce, "Ke zan tambaya, naga kin gama chat da yayanmu kina sauke numfashi, ko dai ko dai?" Cikin sauri Hafsa ce, "Ko dai me?" Subai'a na dariya ta ce, "Ko dai ana missing yayanmu ne?" Wani duka Hafsa ta ɗaka wa Subai'a tana faɗin, "Ke fa baki da kirki, mugun saka idon ki yayi yawa, kina waya da naki mijin amma hankalinki yana waje na ko? To sai na faɗa masa." Subai ana dariya tana faɗin, "Yau yau na ga ikon Allah, ina laifi na? Gani ne kuna gama magana kin haunin farfashi, ai dole ne na yi magana." Ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. Kafin Hafsa ta buɗe baki ta yi magana, wayar da ta shiga ƙara. Da sauri Subai'a ta sa hannu ta ɗauki wayar. Ganin an saka Hubbi yasa ta gane Abdullahi ne. Murmushi ne ya ƙwace mata da dariya, ta ce, "Lallai siyaya Abdullahi manja, aye Hubbi ne kuma." Tsaki Hafsa ta yi tana faɗin, "Bai kai a kira shi da Hubbin ba ne ko kuwa me kika mai da shi yan rainin hankali?" Ta ƙara she faɗa tana hararta. Dariya ce ta kama Subai'a tana yi har tana ƙara kwanciya akan katifar. Ita kuma Hafsa sai ta juya mata baya ta ɗaga kiran. Kafin ta yi magana ta ji Abdullahi ya saki ƙarfin ajiyar zuciya. Cikin ruɗewa ta ce, "Abban Amira, menene ya faru?" Shagwabe mata yana faɗin, "Ba ke bace?" Ita ma cikin taɓar ta ce, "Ni kuma me kuma na yi maka?" Ta faɗa tana wani karya wuya kamar wata ƙaramar yarinya. Baki kawai Subai'a ta saki tana kallanta. Daga can ɓangaren Abdullahi ya ce, "Ina ta kiran ki baki ɗaga ba, zuciyata har ta fara zafi, Hafsa tutuna." Karya wuya Hafsa ta sake yi kafin ta ce, "Afwan mai gidana, na ɗan fita ne shi yasa." Cikin kaguwa Abdullahi ya ce, "Ina kika je kuma da wannan daren?" Da sauri ta ce, "Ba fita na yi ba, tsakar gida na fita na je na yi fitsari kafin mu kwanta." Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗin, "Kina ina ne? Gidan goggo?" Hafsa ta ce, "A'a, muna makotansu inda muka kwana jiya, can babu wurin kwana dan ma yau an ragu, wasu sun ba amarya." Abdullahi ya ce, "Eh, yanzu muka gama waya da Umma, take faɗa min ita da Inna Abu sun raka amarya Malumfashi." Hafsa ce, "Eh, ai mu kanmu gobe za mu je mu ga ɗakin amarya idan Allah ya kai mu." Ya ce, "Allah ya kai mu. Please Hafsatu na, ki dawo gida goben dan Allah, gidan yayi min girma, ina jin kewarki sosai." Hafsa ta ce, "Insha Allah, ko ba mu dawo gobe ba, jibi tun safe muna tafi." Ba haka ya so ba, da yake Gwaggwa Habiba ne sai ya ce, "Okay, Allah ya kai mu. Ina yaran ne, Subai'a da Zannira?" Hafsa ce, "Ga dai Subai'a a can, Zannira kuma tana ciki, mu muna falo." Baki ya taɓe yana faɗin, "Sai da safe, ki kular min da kanki, kin ji ko?" Hafsa ta ce, "Insha Allah, kai ma haka." Daga haka suka yanke kiran. Sai je kawai Hafsa ta yi Subai'a ta faɗo mata tana faɗin, "Dama haka ya Abdullahi ya iya rage murya yana shagwaba, ashe dai ba masifa kaɗai ya iya ba." Hafsa ta ce, "Allah zan gaya masa kina masa laɓe idan yana waya da matarsa." Da sauri Subai'a ta ce, "Rufa min asiri don Allah, kada ki ƙara ja min wani faɗan bayan wanda ɗazu muka sha." Dariya ce ta kama Hafsa, ita ma Subai'a ɗin ta taya ta. Kwanciya suka gyara lokaci ɗaya suna ci gaba da hira. Cikin hirar ne Hafsa ke tambayar Subai a labarin yayar mijinta. Nan take faɗa mata tunda Ummi ta zo ta bata haƙuri kuma tace za ta jawo uwa nan kunne, shikenan daga lokacin ko haɗuwa suka yi sai dai harara daga nesa. Hafsa da gyaɗa kai tana faɗin, hakan yafi, gara kowa ya zauna iya matsayinsa. Suna cikin hirar ne bacci ya kama Hafsa. Ganin haka yasa ita ma Subai an ta yi addu'ar bacci ta kwanta. Washe gari tun wajen ƙarfe 10 na safe su Hafsa da Zannira da su Subai da Jamila da wasu jama'a suka tafi Malumfashi. Wajen azahar suka isa, sannan kuma sun tafi da wasu kaya na kicin, sai akwatunan amarya da sauran kayan amfani. Nan suka samu su Umman Sadiq sun yi wanka, suna matan shirin dawowa. Nan suka haɗu suka ƙara gyara gidan amarya. Bayan sun gama, manyan su Umman Sadiq da wasu daga cikin dangin babanta suka miƙa ta gidan sarukanta da yake babu nisa da gidan da yaron ya gina. Can suka barta. Daga nan tashar mota suka ƙara samu zuwa Ɗanja. Sai dare suka iso. Gwaggo Habiba sai hamdala take yi, tana kuma fatan yadda komai ya gama lafiya, Allah ya sa baki su koma gida lafiya.
Lafiya. Washe gari tun 11 na safe 'yan Zaria suka taso, wajen 1 saura na rana suka iso gidan mama suka yada zango, dama nan ne daba. Yara suna wa iyayensu oyoyo. Sun sauka babu daɗewa Zannira Awal ya raka ta tasha ta tafi Kaduna. Ta so ta bari sai gobe, amma mijinta ya hana, dole ta koma a ranar. Subaya da Hafsa ne suka kai dare, Inna Abu kuma suna sauka ta ƙarasa gida. Daddare bayan Abdullahi ya taso daga wajen aiki ya biyo, a kuma lokacin ne ya ce mama ya yanke hukunci aure zai yi wa Jidda. Sai lokacin ne ya gaya mata abin da ya faru ranar da suka je ɗaurin aure. Jin haka ya sa mama ta goyi bayansa. Umman Sadiq ce kaɗai ta ce a'a, kada a yi gaggawa, a bari ta ida karatunta. Jidda na jin haka ta fara kuka, tana bawa ya Abdullahi haƙuri. Sai da aka kai ruwa rana da taimakon Umman Sadiq ya yarda za a barta ta zana wa da NECO ɗinta wanda sun kusa farawa, amma da sharaɗin idan ya ƙara ganinta da wani saurayi ba tare da wa'adin da ya ɗibar mata ya cika ba, wallahi ko shawarar su mama ba zai nema ba, sai dai kawai ta ji ya ba da ita sadaka ga koma wane ne. Jin hakan yasa ta tsorata sosai, sanin halinsa kaifi ɗaya ne, idan ya yi magana baya canjawa, kuma idan ya ce eh to eh ɗin ne har abada. Subaya ce ta fara tafiya gida, mijinta ya zo ya ɗauke ta ita da yara. Hafsa kuwa sai wajen 11 na dare Abdullahi ya kwashe ta ita da yaran zuwa gida. Duk da ranar ta gaji, ga ta gajiyar tafiya ga ta zirga-zirga, amma Abdullahi bai ɗaga mata kafa ba, sai da ya nuna mata yadda ya kewarta kamar yadda yake faɗi. Washe gari kuma Gwaggo Habiba ta kirawo kowa ta yi masa bangajiyar biki, ta ce kuma tana nan zuwa ta yi musu bangajiya. Dama kuma sun zo da saƙonsu na cincin da su dubulan, wanda ta ce a bawa mama ta rabawa wanda ya dace. Bayan wata 3 zuwa lokacin dai haka abubuwa suka yi ta gudana da daɗi babu daɗi. A ɓangaren Hafsa da Abdullahi kuwa komai yana tafiya daidai. Kusan dai yanayin na Abdullahi wata rana daɗi wata rana kuma maɗaci. Da yake Hafsa ta riga da ta gama sanin sa ba ta biye masa, ta riga da ta san halin mijin nata baya son raini, yana son a bashi girmansa, shi yasa ta zama mai biyayya. Komai cikin taka tsantsan take yi, ba ta ƙaunar ta ga ta yi abin da zai bata masa rai, ballantana har wani faɗa ko ƙorafinsa ya shiga tsakaninsu. A ɓangaren Sakina kuwa da Nazifi babu canji sai abin da ma yayi gaba. Nazifi ya riga da ya gama fita sha'anin Sakina, ya ajiye ta a gefe, ya kama harkar gabansa. Maganar neman aurensa kuwa tunda suka je gidan su Salisu injiniya bai ƙara komawa wani waje ba. Ba wai ya haƙura da ƙarin auren ba ne, yana so sai zuwa gaba idan ya ga wacce za ta iya riƙe shi, ba kamar Sakina da ta yi wa rayuwarsa riƙon sakainar kashi ba. Yana so idan zai ƙara aure ya yi shi ne don Allah da kuma yadda sunnan manzo ta tanadar, baya son ya ƙara tafka irin kuskuren da ya tafka a baya. Ganin ginin Abdullahi na ta nisa ya sa shi ma Nazifin ya fara gina filinsa tare da taimakon shawarar Abdullahi da ta Baba Wada. Sai kuma suka yi tunanin gara su koma su yi masters ɗinsu kafin abubuwa su yi musu yawa. Abdullahi dama tuni ya tura wa ofis ɗin takardar yana so ya ƙaro karatu, an kuma riga da an yi approving ɗin request ɗin nasa. Shi ne dai kawai bai mai da hankali ba, amma maganar Nazifi ya sa ya mai da hankali akan karatun nasa. Dukkan su a tare suka yanke shawarar za su yi, tunda dama shi karatun masters ba kamar digiri ba ne. Abdullahi ABU Zaria ya nema, shi kuma Nazifi ya nemi Kaduna State University. Kuma cikin ikon Allah dukkaninsu suka samu, kowa kuma a ɓangaren da ya karanta. Kafin ka ce mai har sun kammala registration sun fara karatu. Cikin wannan lokacin ne Jidda ta yi kandi ɗinta sai jiran sakamako. Yanzu zuwa gidan mama sama-sama ne, Abdullahi baya samun wani lokacin kansa, ga na office ga na makaranta, shi yasa wani lokacin sai ya kwana 2 bai ma je gidan mama ba. Idan ma ya je a gurguje yake zuwa ya fito. Shi kansa Nazifin sai ya yi sati 2 zuwa 4 bai shigo Zaria ba. Wani lokacin sai ya zo duba gininsa, ko kuma idan ya zo gaida su Baba Wada. Dukkaninsu yanzu ba sa samun lokacin kansu, ballantana na iyalansu. Gara ma Abdullahi yana bawa Hafsa da iyalansa kulawa daidai gwargwado. Nazifi kuwa bai damu ba. Sakina na Abuja sai ta yi sati 3 bata leko ba. Shi ma bai damu ba, yana can yana karatunsa, ya mai da kansa busy. In Sakinan bata zo ba baya damuwa kamar baya. Ita kanta ta sani, domin ko masters ɗin da ya ɗora bai gaya mata ba, sai ta zo ta gani ta yi mamaki sosai ganin yanzu Nazifin ya daina damuwa da al'amuranta kamar baya. Shi kuma ya mai da kansa busy ne saboda samun sauƙin wasu abubuwan, kuma ya samu yanzu. Hakan ya sa bai cika son damuwa da wata Sakina ba. Azumi yake Litinin da Alhamis, idan ta zo idan ta ga dama ta bashi haƙƙinsa, idan bata ga dama ba kuma sai ta ƙyale shi, shi kuwa baya matsa mata. Ganin haka yasa Sakinar ta fara shiga taitayinta. Takan dawo bayan sati 2 ta kwana 3 zuwa 4 kafin ta koma. Amma duk da haka bata dada Nazifi da ƙasa ba. Da zuwanta da rashin zuwanta duk ɗaya yake ɗaukan su, saboda bata da kunya har complain ta fara yi, wai da zargin cewa ko ya fara neman mata ne. Ranar yayi dariya sosai kamar zai kwanta a ƙasa. Abin ya Bashi mamaki, bai iya ce mata komai ba, sai kawai ya fita batunta. A ransa kuma jinjina irin rashin kunyar Sakina yayi, ya tabbatarwa da kansa cewa duk iskancin da take yi shine ya sakar mata. Amma da ya fahimci fita batunta shine matsala, sai ya nuna mata shi ma ya fi son ta yi rayuwar 'yancinta domin cikar burinta. Tun Sakina na mamakin Nazifi har ta daina, har bincike ta saka aka yi mata ko yana bin mata ne ko kuma aure zai ƙara, amma bata same shi da ko ɗaya ba. Sai ta yi tunanin kila shi ma ya fara gane abin da ta daɗe tana nuna masa ne. Ana cikin haka ne sai ga mahaifiyar Jidda ta duro Najeriya, wato Hajiya Sa'adatu, wacce ake kira da Hajiya Sa'a. Hajiya Sa'a irin matan nan ne masu son abin duniya da buɗewar idanu. Suna rabuwa da mahaifinsa Abdullahi, babu yadda iyayenta ba su yi ba akan kar ta je Saudiya neman kuɗi, ta zauna ta yi aurenta, amma ta ƙi. Dama kuma mahaifinsu ya rasu, sai mahaifiyarsu ne kaɗai, ga ƙanwarta Lariya, dama su su biyu ne ta haifa. Wata ƙanwarta ce ta yi mata hanya ta tafi can Saudiya wajen shekara 20 kenan tun bayan da ta yaye Jidda. Tunda kuma ta je bata dawo ba har mahaifiyarsu ta rasu, har aka yi bikin Lariya ma bata zo ba. Sai ta shekara wajen 5 a can kana aka fara jin labarinta. A yadda ta ce zuwanta da shekaru 3 ta yi aure, wai ta auri wani balaraban da ta fara yi masa aiki a gidansa, wai matarsa ce ta rasu. Daga baya kuma sai ta riƙa aiko da saƙon kuɗi da kuma kaya, tana aiko wa Lariya tana saidawa. Dama asalin su 'yan Zaria ne a unguwar Samarin Zaria, da yake kuma ba su da wasu dangi, duk sun ƙare, saura kannan mahaifiyarsu kuma sun fita batunta tunda suka ce kar ta je Saudiya, amma ta ce sai ta je, kawai suka fita shaninta. Sai gidan babansu wanda duk sun ƙare, sai wani kanin babansa kaɗai da ya rage, Baba Isuhu, sai kuma 'ya'ya da jikoki. Lariya ce ke kare mata, tana faɗin ai aure ta yi a can, amma babu wanda ya yarda da ita. Bayan shekara da tafiyar su, ƙawarta da suka tafi tare ta dawo da tarin dukiya. Ita ce take faɗa wa Lariya irin kuɗin da Hajiya Sa'a ta yi da kuma riban da take samu a wajen sana'arta. Ita kanta Lariyar ta samu abin duniya sosai na dogwayen riguna da Sa'ar take aiko mata da shi wanda take saidawa. Kafin ka ce mai, Sa'a ta mai da ƙanwarta mai kuɗi. Ana kuma cikin haka ne Allah ya yi wa mijin Lariya rasuwa, kuma ba taɓa haihuwa ba. Kawai sai ta koma tana zaman kanta bayan an bata gidan da ta gada na zaman ta kaba. Ta koma can tana ci gaba da sana'o'inta, kuma suna magana da 'yar uwarta Sa'a ta waya, tana bata shawarwari akan ta fara fita Dubai tana saro kaya, kada kuɗaɗen su su narke a hannunta. Da wannan shawarar ta yi amfani, Lariya ta fara zuwa Dubai saro kaya. Kafin wani lokaci sunan Lariya mai kayan Dubai ya fara shahara. Shekara 2 tsakani ta biya aikin hajji, ta je Saudiya. A can ne suka haɗu da 'yar uwarta Hajiya Sa'a. Bata iya gane ta ba saboda da ta sauya ta canja, kuma tabbas tana cikin daular rayuwa domin tana auren wani balaraban mai kuɗi ne, amma baya son haihuwa. Kuma sai da suka yi da sharaɗi kafin auren nasu, suka je aka juya wa Sa'a mahaifarta. Ita kuma saboda tarin dukiya ta yarda ta aure shi, ba domin komai ba sai dan tana so ta gina kanta kafin ta rabu da shi, ta koma Najeriya ta ɗauko 'yarta su zauna tare. Komai Hajiya Sa'a ta samu to na Jidda ne. Kowane sako za ta yi wa Lariya akwai saƙon Jidda. Ita kuma Lariya ba ta miƙa saƙon ga Jidda saboda ta taɓa zuwa gidan sau ɗaya da saƙon kayan da Hajiya Sa'a ke aiko wa Jiddan, amma da mama ta karɓi kayan da ta sake komawa sai ta maida mata kayan, ta ce wai yayansu ya ce ba za ta karɓa ba. Abin ya bata mamaki sosai, amma sai bata faɗa wa Sa'ar ba don ba ta so hankalinta ya tashi. Sai ta ci gaba da ajiye komai a wajenta, tana jira sai Hajiya Sa'ar ta dawo sai ta faɗa mata komai. A cikin hakan ne har ita Lariyan ta gina katon gida ta tare. To da za ta taran ne sai ta zo ta roƙi mama ta bar Jidda ta je. Shine da ta kwana bayan ta dawo, Abdullahi ya fara faɗa sosai, saboda gaskiya ana riɗe raɗin wai Hajiya Sa'a karuwanci take yi a Saudiya, kuma tana turo wa ƙanwarta kuɗi tana kasuwanci. Ba ma haka ba, tarbiyar mace ba ta mace bace sai tsayayyen ɗa namiji. Ballantana Jidda da take da bala'in rawar kai da fi'ili. Ashe ita ma Hajiya Sa'a tana aiko da kuɗi ana tamfatsa mata gida ta hannun Hajiya Lariya domin tana shirye-shiryen dawowa ne. Cikin lokaci kaɗan da yake ga kuɗi, ginin ya kammala, aka saka komai na alatar rayuwa. A can Saudiya Hajiya Sa'a kuwa tana so ta tsinke aurenta ne da wannan balaraban, kuma sai ya biya gagara, suka fara hayaniya domin ya ce shi ba zai sake ta ba. Ta yi ta yi, amma kuma ya ƙi. Dole dawowarta Najeriya ya samu tsaiko, sai ta shekara 20 cif kafin ta sako kafarta a cikin ƙasar ta haihuwa. Shi ma dalilin rasuwar mijin nata ne. Bata baro ƙasar ba sai da aka raba dukiyarsa aka bata nata, sauran kuma 'yan uwansa da 'ya'yansa suka raba. Ita dai Saudiya ta yi mata komai na rayuwa, shi yasa da ta dawo Najeriya bata Yi kaico ba, sai ma ci gaba ta samu. Tana tunanin da ta zauna a cikinta, Allah ne kaɗai ya san irin rayuwar da za ta ƙare a wulaƙance. Tana durowa Hajiya Lariya ta je ta ɗauko ta, kai tsaye gidanta suka wuce. Dama Hajiya Lariya ta samo wani da ke gadin gidan. Bayan kwana 2 kuma da dawar Hajiya Sa'a, ta sa Hajiya Lariya ta samo mata 'yan aiki guda uku, biyu 'yan matasa, ɗaya kuma tsohuwa. Sai da ta yi sati ɗaya da durowa kana ta shigo Samaru cikin sabuwar motarta, wacce tun tana Saudiya ta turo wa da Lariya kuɗi ta siya mata. Lokacin da ta isa babban gidansu, kafin a fara wata magana ta dinga yi musu barin kuɗi, sai je kake tsit, bakin kowa ya mutu. Baba Isuhu ne duk da haka sai da yayi magana, yayi mata faɗa sosai, ta kuma rantse da Allah aure ta yi ba zaman karuwanci ba. Gidan su mamansu kuwa duk irin cin mutuncin da suka tanadar mata rufe bakin su ta yi da kuɗi. Matansu kuma ta ba su tsadaddun kayayyaki. Bayan kwana 2 kuma ta sake dawowa ta sa aka bige garin gidan aka sauya na zamani, ta kuma bi su da kuɗi domin su jajari, sai bakin kowa ya mutu murus. Su ne ma suke yada cewa ai wai sa'a aure ta yi a can Saudiya, kuma daman ta zo musu da hotunan auren nata na mijinta sun gani, kuma sun yarda cewa auren ta yi. Duk da dai sauran mutanen unguwa suna faɗin yawon iskanci ta je, ita ko bata damu ba. Yanzu kawai burinta bai wuce ta ɗauko ‘yarta Jidda ba, wacce rabanta da ita tun lokacin da ta yaye ta. Lokacin da ta yi wa Hajiya Lariya maganar akan tana so su shirya su shiga cikin Zaria wajen mariƙiyar Jidda, tana so ta karɓo ta, a ranar ne ta gaya mata komai da kuma nuna mata uban kayan da take aikowa da Jiddan wanda ba ta kai mata, sai dai kawai ta ajiye su. Hajiya Sa'a haushi ne ya kama ta, tana can tana tunanin rayuwar ‘yarta ta inganta, amma shine za a gaya mata wannan maganar banzar, ko dawowar ta rabin tsarabar ta aidan na Jidda ne, don har mota ta yi oda a kawo mata. So take yi ta inganta rayuwar ‘yarta sosai yadda za ta ji daɗin rayuwa ba kamar ita da ta sha wahala ba. Cikin ɓacin rai Hajiya Sa'a ta kalli Lariya tana faɗin, wani irin shashanci ne wannan Lariya? Shine kika ɓoye min wannan abin mai matuƙar muhimmanci? Kin fa san cewa komai da nake yi, duk dukiyar da na tara saboda Jidda ce na dawo, ina so na inganta rayuwarta a matsayina na mahaifiyarta. Tunda na haife ta bayan na yaye ta bata ƙara jin ɗumin uwa ba, sai dai na ganta a hoto wanda kike tura min, sai kuma yanzu, amma kuma kika ɓoye min irin wannan abu mai girma. Hajiya Lariya ta rausayar da kai tana faɗin, ki yi haƙuri yaya, abin da yasa ban faɗa miki ba tun lokacin ba na so hankalinki ya tashi ne. Wani wawan tsaki Hajiya Sa'a ta saki kafin ta ce, ita Karimar ce ta faɗa miki cewa ba za su karɓi komai ba? Ko ta manta ni Sa'a ni na haifi Hauwa'u da ciki na? Tafiya ta Saudiya babu daɗewa na ji labarin mutuwar Alhaji Usman, wake ɗaukar nauyin 'yata? Na san tana can tana shan wahala, ya zama dole yau ba sai gobe ba na je na ɗauko 'yata ta dawo hannuna har abada. Hajiya Lariya ta ce ba ita bace ta ki karɓa, cewa ta yi yayansu ya ce Jidda ba za ta karɓi komai daga wajenki ba domin ba ta buƙatar sa. Hajiya Sa'a ta ce yayansu kuma wane ne kuma yayan nasu? Hajiya Lariya ta ce oho, ina na san shi, ni ban taɓa ganin sa ba, amma ai na gaya miki da zan tare a sabon gidana na je da kaina na roƙi Karimar sannan fa ta bari. Ko da Jidda ta biyo ni ma da dare yayi mata sai ta kwana, baki ga yanda ta kira ta tana ta yi mata faɗan wai ta dawo gida ba, wai yayansu ya zo yana faɗa. Da na ga Jiddan ta ruɗe ne yasa na tambaye ta wane ne, sai take faɗa min wai ko yayansu wama yauwa Abdullahi dai kamar ta ce min wai shine babba, ina ga shi ke ɗauke da su gaba ɗaya, domin Jiddan na gaya miki makaranta mai kyau take zuwa kuma ba ta cikin wahala kwata-kwata. Hajiya Sa'a ce ta koma ta zauna da bas tana dafe kai kafin ta ce ina ga yaron matar shi ta farko, dama na ji labarin yana da babban yaro namiji kuma shi ma ba a gidan ta haife shi ba, shi yasa ban san shi ba. Hajiya Lariya ta ce ni ma dai ban taba ganin sa ba. Hajiya Sa'a ta ce to ki shirya mu je gidan, ko da ƙarfin dukiya da ta shari'a sai 'yata ta dawo hannuna, ina so na jiyar da ita daɗin da ban jiyar da ita ba a baya. Daga haka ta tashi tana wani irin taku cikin ƙayataccen bedroom ɗinta ta shiga. Hajiya Lariya ta bi ta da kallon tausayi, ganin ta duk ta shiga cikin ɓacin rai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin